Nan an ba wa ɗa namiji daman ya dinka shan ruwan kanamfari da madara. Mata, ku saurara, ba na gaya muku sata ansa ba. Duk wanda take so mijinta ya dinka biya mata bukatan da ya tabbata a sunna akan shimfiɗi, kar ki yadda a gidanki ba ki ba mijinki ruwan kanamfari da madara. Ki koya mijinki shan ruwan shayin kanamfari da madara. An gane? Mijinki zai zama jarumi, ba zai zama rago ba. Ka zo mata ta gaba ko ta baya ko a tsaye. Ku duba Allah abin da yake magana, duk don kar a je a yi iskanci. Ki koyi style iri-iri da juriya. Idan mijinki akwai wani style da yake buƙata ya sadu da ke, ya fi jin daɗin style ɗin, amma ke kina jin zafi, jure, ki yi haƙuri. Ki ce ya sama miki da kyakken ƙaro kawai, zai ɗauke miki wannan zafin da kike ji a yanayin da mijinki yake so ya sadu da ke. Ya za ki yi da shi? Ki dinga tsarki da shi. In ya zo ya sadu da ke, ki lakuto ƙaron ki shafa a gabanki, shikenan zafin zai daina yi. Ki biya masa buƙata, ki ɗauke masa tunanin kowace ya mace a ta kowane irin siffa da yake so ya sadu da ke.